Barka da zuwa tashar Wonderful Hausa TV. Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu 'yan bindiga sun kai hari asibiti a Kaduna, inda suka sace mutane da 'ya'yansu. 'Yan bindigan sun kai mummunan hari ne a cibiyar bincike da magance cutar tarin fuka da kuturta, wato National Tuberculosis and Leprosy Center da ke garin Zaria a jihar Kaduna. A cewar rahoton Daily Trust, an yi garkuwa da ma'aikatan asibitin guda biyar. 'Yan bindigan sun yi artabu da jami'an tsaro da 'yan sanda da ke kusa da wajen, amma suka ci galaba a kansu. Wani ma'aikacin asibitin wanda aka sakaye sunansa ya ce sai da aka daɗe ana musayar wutar sosai, sannan ya ƙara da cewa har shugaban masu gadin da ke cikin waɗannan asibiti har da shi suka yi awon gaba. Kakakin ƙungiyar ma'aikatan lafiyar cibiyar, Maryam Abdulrazak, ta ce sun tattara sunayen mutane guda shida da aka sace. Ta ce sannan wannan shi ne karo na uku da 'yan bindigan za su sace musu ma'aikata. Haka zalika, kakakin hukumar 'yan sandan jihar Kaduna, Muhammad Jeriga, ya ce ana ƙoƙarin ceto waɗanda aka sace ɗin. To Allah ya kiyaye gaba sannan kuma ya kare mu daga sharrin waɗannan azzalumai.